Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, Mudi Tech TV. To da fatan dai kuna lafiya. To da fatan dai ana tare da wannan tasha ta Mudi Tech TV. Da fatan dai kowa na cikin ƙoshin lafiya. To ga wanda ya mana subscribe, ya taimaka mana subscribe, saboda shi ke ba mu ƙwarin gwiwar da kawo muku sababbin bidiyoyi masu kyau, masu ƙayatarwa insha Allah. To yanzu dai zan gwada muku wasu sirrika ne guda biyu. Wasu sirrika ne guda biyu waɗanda lalle duka ba kowane mai waya ya san su ba. Wasu da yawa sun sani, kuma da yawa wasu ba su sani ba. To da fatan dai yanzu insha Allahu zan gwada muku wasu sirrika guda biyu. Insha Allahu. Yanzu mu shiga daidai wurin inda za ni gwada muku waɗannan sirrika. Da dama waɗansu sai su yi ta ana so a buɗe WhatsApp. Ana so a buɗe WhatsApp amma sai a bai ƙiya. A yi, a yi, a yi, a yi, a yi, a bai ƙiya. To sannan su mutane kuma ba su da, in baka iya ba, ba ka iya kai ma wani ya gyara maka configuration. Yauwa, akwai matsala ta configuration wanda wasu mutane sun iya configuration, wasu kuma ba su iya configuration ba. To shine akwai matsaloli, sai a yi ta yi ko a ce connection bai hau ba, ko kuma in baka yi configuration ba, connection ko ya hau baya aiki da kyau. Amma yanzu insha Allahu zan gwada muku wannan sirrin wanda kawai yadda za ka gyara configuration ya ta daidai, kawai da ma za ka buɗe WhatsApp ba shan wahala insha Allahu, in dai akwai connection daidai za ka tahiya lafiya lafiya ka buɗe WhatsApp. Yanzu mu shiga, zan gwada muku yadda sirrin abin shike. To yanzu dai ga waɗanga ɗigaggan uku, sai ka shigo su. Yanzu dai sai ka shiga paramètre. Yau wanga wurin ga yana, sai ka shiga. Yauwa, in ka shiga nan wurin sai ka zo ka shiga réseau et internet, sai ka shiga wurin. Yauwa, in ka shiga sai ka zo ga wasu ƴan karar réseau nan ne kana kallo. Sai ka danna wurin, an ce réseau mobile, sai ka shiga wurin. Yauwa, sai ka zo ga wani wuri ne inda aka rubuta nom de point d'accès. Yauwa, to nan kenan sai ka shiga wurin nan. In ka shiga wurin nan za ta baka wuri ga yana. Wani lokacin za ta baka hili kawai babu wanga rubutun ko guda. Kenan in ta baka hili babu wanga rubutun, nan ga inda aka yi wata kurwa nan ga ta nan. Wa kurwa, sai ka shiga nan. In ka shiga sunaye nan za ta baka. Sai ka danna wanga wurin. Kenan ga wuri nan ta baka inda za ka rubuta suna. Kenan wane réseau ne kake aiki da shi? In réseau Airtel ne kake aiki da shi, sai ka zo ka rubuta ga wuri nan Airtel. Gashi ko. Sai ka danna wanga abu. Ok, sai ka shiga. Sai ka dawo nan wuri na biyu. Sai ka rubuta Airtel. Airtel. To wanga inda ka rubuta Airtel nan wuri na biyu, sai ka taɓa point gashi nan. Ga nan ka ga point ya hau. Sai ka sa N A. N A. Gashi ko? Sannan wagga A, kun ga ga yanan nasa babba A. Wanga wurin ko? Nasa babba A. To wagga A ɗin, wagga A ɗin da ka gani, wagga A ɗin da ka gani, wagga A da ka gani ƙarama ake sa wagga. Ga ta ko? Yauwa, sai ka danna wanga OK ɗin, gashi ko? Yauwa, sai ka zo wajen ɗigo uku ga su nan. Ɗigo uku ga su nan, ɗigo uku. Ga su nan ko? Sai ka danna wurin. Enregistrer Ga yana ko? Sai ka danna wanga wurin. Yawwa, to kaga kenan ta rubuta maka Airtel, sai ta zo nan kuma ta rubuta ma point NA. Sannan in za ka sai in ka ta rubuta ma wannan abu, sai ka dawo ɗan ɗashi ga can sama kana gani, ga yana, ga ɗan ɗashi nan. Kenan sai ka dawo da shi inda ka rubuta wannan Airtel, sai ka danna wurin ya koma can. Yawwa, to gashi kenan kaga configuration yayi nan, da ka hau da réseau hawa za ya daidai. Sannan akwai wani abu na biyu, sai ka zo wajen connexion haka. Akwai mutane da yawa sai waɗanda ke ƙauye can babu 4G, amma sai ka ga wayarsu sun maida ta bisa 4G. To ita waya da ka maida ta bisa 4G, inda ba ta 4G, ka gani dawowa za ta yi 2G. Yawwa, kenan in ta dawo ma 2G, kaga kenan connexion bai da ƙarfi. Amma in kamar kuna da 3G, kenan sai ta dawo maka, sai ka dawo 3G simple gashi. 3G simple. Simple shi kaɗai 3G gashi. In ka dawo bisa 2G, wanga ƙaramin réseau ne. Kenan vocal baya buɗe ma nan. Amma in ka aza ta bisa 3G, to wannan kuma vocal zai zo ma daidai da lahiya lahiya. Sannan kuma abu na uku, wanga abun da kuka gani na wasu wayoyi kana ganin shi kashe yake haka. To in kashe yake akwai 'yan matsala, connexion ta rage ƙarfi. Sannan sai ka danna shi sai ya kunna. Gashi ka ga ya kunna ko? To réseau yanzu ka yi configuration daidai lahiya lau insha Allahu. In dai akwai connexion da kyau, to réseau ka ko komi ka ga ya sauka bisa WhatsApp. Da ma ka yi WhatsApp an yi ma reply ka ga ya sauka, da ma ka yi kai ma ka yi reply ka ga ya tafi. To da fatan wannan ilimi da na koyar, da fatan dai ya amfani mutane. To da fatan kowa na lafiya. Ga wanda ya mana subscribe ya taimaka ya mani subscribe, wanda ya mana subscribe kuma ya taimaka ya mana liking, dan saboda shi ke ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku sababbin bidiyoyi.